الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan safiya ta Alhamis da ta kasance 6 ga watan Janairu na sabuwar shekara ta 2022 miladiya. Ibrahim Isa dan uwa Rano nake muku lalle marhaban cikin shirin na Barka da Hantsi. Shirin da bisa al'ada ke yin duba ga batutuwan da suka shafi rayuwarmu, muke kuma gayyato masana ko masu ruwa da tsaki a kowane fage domin tattaunawa da su. Wanda a wannan safiya shirin kasancewarsa na musamman, ko kuma in ce maudu'i da za mu tattauna ya kasance na musamman, domin za mu yi duba ne ga tsarin ayyuka na hukumomi da ke kula da harkokin sufuri a ƙasar nan, musamman ma dai jihar Kano, domin sanin fannoni da kowace hukuma ke taka rawa wajen gudanar da aikinta da nufin ƙara wayar da kan al'umma tare da kaucewa cin karo da juna a tsakanin su wajen gudanar da aiki. Bakin da muka gayyato tuni sun hallara a cikin wannan zaure, kuma sun hada da Alhaji Baffa Babba Dan Agundi, wadda kamar yadda masu sauraro suka sani shine MD ko shugaba na hukumar Karota, da kuma shugaban hukumar VIO wato Alhaji Hassan Garba Unguwar Gini. Tare da shi kuma har wa yau a zauren akwai jami'in hulɗa da jama'a na hukumar nan take a ɗura ta ƙasa wato Road Safety, wato Abdullahi Aliyu Labaran. Alhaji Baffa Babba Dan Agundi, shirin Barka da Hantsi na maka maraba.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Haka zalika Alhaji Hassan Garba Unguwar Rimi, kai mana maka barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kai Labaran, jami'in hulɗa da jama'a na Road Safety, kai ma muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To, bari na fara da ita hukumar kiyaye afkuwar haɗura Road Safety. Tana aiki ba ga iya matakin jihar Kano ba, hukuma ce za mu iya cewa har a matakin ƙasa gabaki ɗaya. A cikin minti 2 zuwa 3, ban sani ba ko za a iya kaiwa har minti 5, za mu so ka faɗa mana menene muhimman ayyuka da ko kuma ɓangarori da doka ta bawa wannan hukuma ta ka dama ta gudanar da ayyuka kan al'amuran da suka shafi sufuri da ababen hawa.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai, a madadin Sector Commander Zubairu Mato, wanda bai samu damar halarta ba saboda uzurruka, a matsayin na PRO, abubuwan da suka shafi ayyukan wannan hukuma ta kare haɗura ta ƙasa, wato Federal Road Safety Corps, shine da farko ya kamata mu fara magana ma dalilin kafa ta tukuna. Lokacin da aka kafa ta, an kafa ta ne a watan biyu na 28 ga watan biyu a 1988, wanda tsohon gwamna shugabannin kasa Babangida ya kafa ta. Saboda to wannan kafawa ta ya faru ne saboda cewa akwai yawaitar abubuwan hawa sun karu a ƙasa, kuma karuwarsu arziki ya karu, zirga-zirga ta karu, tituna a gwamnati na ta gina tituna manya-manya. To saboda haka kuma haɗarka suna barazana ga rayuka da dukiyoyin al'umma. Saboda ga cewa to dole akwai buƙatar a kafa wata hukuma wadda ta kula da wannan matafiyan da dokokin gudanar da su da sauransu. Saboda haka shine aka ƙirƙiri wannan hukuma a wannan shekara ta 1988. To an kafa ta, akwai Establishment Act ɗinta na 2007 wanda aka yi masa gyare-gyare. Shi ne ba ta damar cewa ta gudanar da harkar sufuri, abin da ya danganci dokoki kenan, kuma ta takaita, ta kare ko ta kiyaye da takaitar afkuwar haɗarurruka a faɗin titunan ƙasar nan gaba ɗayansu. Bayan haka kuma ta kawar da duk wani abin da zai iya kawo cikas ko ya haifar da haɗari a kan tituna na faɗin ƙasar nan gaba ɗayansu. Haka kuma aka sake bata umarni cewa lallai wannan hukuma an kafa ta domin ta wayar da kan al'umma kan yadda za a yi aiki, za a yi amfani da hanya, daga kan direbobi da masu amfani da motar da kuma sauran al'ummar ƙasa gaba ɗaya.
Saboda an samu lokacin shekarun baya a kafin za a ga babu waɗansu irin hanyoyin ma, irin su hanyoyin nan masu tagwayen hanyoyi a shekaru da dama za ka ga da duk ba san su ba. Saboda haka yawanci an samu ci gaba a duniya, ana ta wannan aikace-aikace a duniya. Saboda haka ba waɗansu ma ba sanya ake gudanar da wannan a titi ba, yadda za a yi mu'amala da shi. So yana ɗaya daga cikin wannan haƙoƙi na ta ita wannan hukuma. Saboda haka sai ta ga to ita wannan hukumar menene burinta, tun da an riga aka bata ga abubuwan da aka saka mata, ga jaurin da aka sha mata, aka ja mata. Saboda haka sai ta sa tana da wato buri ta tabbatar da cewa to ta kawar da duk wani haɗarurruka akan faɗin titin Najeriya gaba ɗayansu, kuma ta wayar da kan yadda mutane kowa zai mu'amala akan titi ba tare da wata barazana, kamar yadda aka samu ci gaba a ƙasashen da suka gabata. Za ka ga an ɗau tsawon lokaci ba wani haɗari an mutu ba. To ta yaya za ta ci gaba da wannan abubuwan nasu da sauransu? Shine dole sai ta gudanar da dokoki, an ba ta haƙƙin ta tabbatar da kafa dokokin bin hanyar tukunna. Domin na gaya maka an samu ci gaba da dama, waɗansu ba san ma za a amfani da hanyar ba. Akwai dokoki na ƙa'idoji da ya kamata tun da kan abin hawan da yadda mai tuka abin hawan da zai bi da shi kansa ko mai yin mai amfani da hanyar ba tare da abin ba a yana cikin abin hawa ba. Saboda haka haƙƙin wannan hukuma ne ta tabbatar da bin doka da oda a faɗin ƙasashen titunan nan gaba ɗaya.
A dunkule idan mun ce hukumar ka rawar da take takawa shine ta duba lafiyar abin hawa da mai abin hawan da kuma ka'idar tuka abin hawar akan titi.
A dunkule so yau lafiyar yawa da ba yawa ta tabbatar da ya bi ka'idoji, domin kana maganar lafiya to zan shiga akwai wani ɓangare kuma da shi ya kware a wannan ɓangaren yawa, amma dai akwai doka da ce kare kaza, misali labin hawan nan bai kamata, ya kamata ya mallaki kaza, ya kaza, yana da taya mai kyau, yana da abubuwa da sauran.
To babu lafiyar abin hawa kina a cikin
To wannan shi ne. Akwai kuma ɓangaren wanda shi kuma zai janar zai tabbatar da akwai zabo da haka a cikin wannan ka'idojin akwai takardu na mota da ake buƙata, wanda na san a ran gaba a cikin wannan shirin akwai wanda za su ba da cewa wannan motar tana da wannan cikakken lafiya, wanda kuma ba shi da wannan ko takarda ko taya soya to zai fuskanci hukunci ko na tara da sauransu.
Na'am.
To ana wani muhimmin abin kuma aikin wannan hukuma shine ta tabbatar da cewa kamar da na faɗa taƙaita abu haɗarka. To akwai maganar ba da agajin gaggawa ga waɗanda suke wannan haɗarurruka a kan hanya da sauran, domin da za ga babu wata hukuma da suke kulawa da wannan, sai dai 'yan sanda ne suke dan shiga ayyukan idan inda aikin haɗarin ya same su kenan. Saboda haka to ta za ta tabbatar ta ba su agajin gaggawa? To ita wannan hukuma sai ta ga cewa lallai ya kamata to ta kafa shi, sa ka ba ta haƙƙin akwai ambulance services da ake faɗa, wato motocin ba da agaji, ta samu gurare da aka fi yawan haɗari, ta tabbatar cewa tana da ofisoshi wanda muke kiran zebra, ta kafa su a wannan eriyoyin, saboda an san nan gurin ana yawan afko haɗarka saboda waɗansu dalilai, sai su wannan su ba da agajin gaggawa. Bayan haka kuma tana kafa asibitoci, haƙƙinta ne. Akwai roadside clinic wanda a nan Kano muna da kamar Ciroma asibiti ne da ake muke gudanar da shi, muke kula da shi don da ba da agajin gaggawa kafin waɗanda a ƙarasa da su asibiti idan raunin kaɗan ne misali. To ita wannan hukuma duk wannan haƙoƙinta ne, kuma haƙƙin wannan hukuma ne ta bawa gwamnatocin tarayya da na jihohi har da ƙananan hukumomi kan yadda za a yi waɗansu aikace-aikace na hanya wanda za a samu gyara wajen taƙaito haɗarka. Za ka ga waɗansu gurin ko ramuka sun yawa ko waɗansu kwanonin sun suka sake haɗari yake afkuwa. To aikin wannan kuma ne ta ɗauki wato auditing da ake cewa da Hausa, wato ta tantance ina ne guraren da suke da matsaloli a titunan Najeriya, kuma ta sanar da gwamnan hukumomin da ya dace ta yi musu wannan bayanai. Kuma a cikin wannan da aikin nata za ta iya tunano cewa akwai wani kuma tsari ko na na'ura ko wani abin da ya kamata a kirkira a sa ya zama doka amfani da shi domin kiyaye hadara. Musamman zan baka misali, in ka kama ganin guje-guje da ake da kuma irin su way bridge, motoci da suke overload suke kashe titunan gwamnati. To ita wannan kuma ta ba da ya kamata lalle federal government, titin na federal government ne ko na jiha, guri kaza a sa a yi a gurin gwada nauyin motoci domin su nuna ka'idar abin da ya kamata. Idan kuma kamar yanzu aka muka tabbatar cewa cikin haƙoƙin wannan mai binciken mai in aka yi haɗarin ma sai mun bincika me yasa aka yi haɗarin, sannan mu kawo kuma wace hanya za a kare. To shi za a daga cikin aikan da wannan hukumar ta yi na yawan ayyuta ko haɗarka, sai a ga yawanci gudun wuce sa'a wato overspeeding shine ke afkar da wa'annan haɗarkan. To saboda haka ita wannan hukumar sai ta ba da shawara, kuma gwamnatin tarayya ta amince, to lalle ne yanzu duk motocin kasuwanni, duk motocin kasuwa commercial vehicles kenan masu ɗaukan fasinja, domin su ne suka fi yawan ɗaukan al'umma da yawa, kuma haɗari faru za ka zance mutum 20 30 sun rasa rayukansu lokaci guda.
Sai aka ba da umarni lalle dole ne, doka ne, duk wata mota ta kasuwa da ake amfani da ita ko dole ta sa wannan speed limiting device. To kaga wannan ita hukumar kare haɗura ita ta ba da shawara, kuma ya zo sannan majalisa ta yi zama doka, shugaban kasa ya amince, wanda yanzu ake aiwatar da, kuma mu tabbatar an yi wannan binciken na mun aiwatar da shi, shi wanda ake aiwatarwa kuma alhamdulillah irin kwalliya tana biyan kuɗin sabulu don mutane suna fahimtar muhimmancin. Cikin wannan kuma akwai maganar ilmantarwa da muke magana.
Minti 5 ɗin da na ware ma ya kusan karewa.
To akwai maganar ilmantarwa nan, tun da muna wayar da kan mutane kuma a hakkinmu ne mu shiga tashoshi, masallatai, coci-coci da duk guraren da muke ganin akwai buƙatar a wayar da kan al'umma, dole ne mu shiga mu bayar da kansu. Shi yasa muke shiga har da ƙananan makarantu, muna haɗa kai da ma'aikatan fitar tarayya, makarantar hukumar tarayya da kuma ta jihohi wajen tabbatar da cewa an gudanar da ilimin koyon tuƙi ko wannan yadda za a yi, wato mutum za a kiyaye hanya, yara za su yi amfani da hanya domin su ne manyan gobe. Kuma da dama dai abubuwan da sauransu ba na tunanin wannan lokacin ba da.
To muhimmai dai kaga ka fito mana da su. A turanci da kuna kiran su area of engagement.
Kuma daga shi ne mu tabbatar da akwai haɗin kai tsakaninmu da sauran ma'aikatu suke da ruwa da tsaki a harkar tituna, wanda shine za ka ga muna da kyakkyawan alaƙa ga biya wannan, ga Karota, ga sauran duk hukumomin tsaro, mu tabbatar da cewa.
Da sauran hukumomi da suke da alaƙar aiki.
To akwai kuma maganar babban muhimmiya da na san dai akwai maganar mai ba da lasisi, mu yi shi mu ba da shi, mu tsara shi, ba wai mu tsara shi mu ba da shi.
Lasisin.
Lasisin mota, haka kuma mota da lambar mota, hakkin wannan hukuma ne tabbatar ta producing din, ta yi lamba, ta tsara ta, designing kenan, sannan kuma ta bayar da ita ga hukumomin jiha wanda hakkin sai su kuma su raba ga al'umma masu buƙata.
Duk yana cikin nauyin.
Yau duk yana cikin nauyin mu. Saboda haka muke wannan. Sannan kuma amma akwai ɓangaren da a cikin lasin nan ba mu muke gwada.
Wani gurin kuna haɗuwa gaba ɗaya ne don
Yau muna haɗuwa da BIO da hukumar tattara kuɗaɗen haraji, wanda na san mai girma BIO yau zai bayanin yadda ya kamata a abubuwan da sauransu.
To bari na je ga Alhaji Hassan Garba Unguwar Gini. A shugabanci na ɓangaren ku VIO, kai ma cikin minti 3 zuwa 5 ɗin, ban sani ba za ka iya ba mu takaitaccen bayani game da manyan bangarori da doka ta ɗora wa wannan hukuma nauyi cewa ta gudanar da ayyukanta kan ɓangaren sufuri.
Jama'a, salamu alaikum. Farko da wannan hukuma tsawon shekaru tun zamanin mulkin kai, 'yan sanda ne suke gudanar da sintiri a kan titi na duba wato ababen hawa. Daga cikin 'yan sandan nan aka samu aka ci a ƙirƙiri wannan ɓangare wanda suke da ilimin sanin mota, kamar makarantun koyar da sana'o'i na technical, kasan ƙarfe, kasan ɓangaren wayarin da kuma gyare-gyare, motor mechanic. A yawanci a wannan lokaci kuma ga ma'aikatan duk a ma'aikatan ayyuka da gidaje suke a ɓangaren da ake da technical workshop. To a nan aka samo jama'ar da aka haɗa wannan hukuma da ake ce mata VIO, hukumar duba wato ababen hawa da lafiyarsu. A daga nan tafiya ta tafi, ci gaba ya zama to duk jihohi aka samu wato waɗannan hukumomi akwai su wanda suke ƙarƙashin ma'aikatar ayyuka da gidaje. Ayyukan kuma da nauyi da ya rataya a kansu wanda doka ta ba da dama shine a sintiri a hanyar, kamar da mai bayanin 'yan sanda suke yi, a duba wato cancantar lafiyar motoci da ya kamata suke zirga-zirga a kan titi, wala na ɗiban kaya ko na mutane ko kuma na motar haya. Daga nan kuma akwai wato wayar da kai na sanin yadda za ka wato sarrafa mota a kan hanya da kuma gyare-gyaren ƙananan abubuwa wanda yake ya kamata a ce ka san su. Is abin ya faru a mota, ka san me za ka duba, maimakon ka barta a gefen hanya ka shiga hakkin wasu. Wani za ka ga kan kawai wayarin ta ɗinke ko kuma fulogi ko faci ne ma yi iska ta ƙasa ma bai sani ba, sai ga kawai ya bata nan. Musamman za ga wato ya tsaya yana tunanin me ya kamata ma yi, da bakaniki ya zo ko wanda ya san abu kaɗan ne taɓa kawai sai ka miƙe. Sannan kuma
Ita hukumar ka nauyinta duk yana ciki ta iya wayarwa da jama'a kai kan irin waɗannan ƙananan ƙananan matsaloli
duka ana yi, saboda za ka ga akwai makaranta ta koyan tuƙi da muke da ita, ake mata to Kano State Driving School. Aka kuma ɗaga wata likafar ɗaya makarantar Driving Institute. Muna gayyato hukumomi kamar direbobin gwamnati, a direbobi na tashoshi masu zaman kansu, Da kuma masu buƙatar koyon tuƙin ma, da kuma ƙungiyoyi na tifofi ga sunan masu wato alaƙa da titi ko motoci, ana yi musu bita. Hatta waɗannan 'yan adisa wanda kake gani, muna koya musu su da kai. A ƙarshe a yi musu bita sanin ƙa'idoji da kuma mu'amala ma da fasinja da kuma abokan aiki ma a hanya, hakkin masu amfani da wannan hanya. Kaga ɓangare mai wayar da kai. Sannan a duk ƙarshen shekara ana zuwa tashoshi ana wato gangami na wanda ake kira Road Safety Campaign, wanda muke zuwa a wayar da jama'a kai. Sannan ta kafafen yaɗa labaran nan kamar da muke yanzu, duk ta wannan hanyoyi ana wayar da mutane kai. Sannan kuma a gwada wato direbobi mabukata wato driving license, bayan mun koya musu a makarantu, wanda kuma ya zo ya koya a makaranta ba shi ya san inda ya koyi tuƙin nan. To amma kafin ya mallaki lasin, kaga sai ya rubuto ko ya zo ya gabatar da kansa da fom cewa yana da buƙatar za a yi masa lasin. Ya danganta da wani irin rukuni ya nema. To wannan kaga
Shi kansa lasisin rukuni-rukuni ne.
Rukuni rukuni ne, tunda a motocin ai hawa hawa ne. Akwai na babbar mota, akwai matsakaici, sannan akwai kuma a ƙarama kamar wacce ba ta ɗiban fasinjan ba, sannan kuma akwai babura haka masu taya biyu, ga kuma yanzu an ci gaba masu taya uku, suma duk suna cin wannan rukunin lasin mai taya biyu da kuma mai taya uku. Mai taya huɗu nauyinsa daban, wato rukuninsa daban. Babban mota saboda tsawonta da kuma nauyinta da kuma kayan da za ta ɗauka, su ma kaga rukuninsu daban. So sai ka gwada mutum, ko da yanzu zuwa ne na ce ina da buƙatar lasin na tuƙi, to a wajen tambayoyin da za a yi maka, to a nan za a fahimci rukunin nan da ka nema. Idan wato E ce misali mai ɗaukan ton 20, 30, 50, to a tambayoyin da za a yi maka a nan za a fahimci cewa baka cancanci ma ka tuƙa ita wannan motar da kake neman lasin a kanta ba. A iya tambayoyin da aka yi maka a fahimtar a nan, to a nan za a je ka rukunin da ya kamata ka ja.
Wannan yana nufin duk wanda zai mallaki lasisin tuƙi sai ya bi wannan ka'idar kenan sannan zai same shi.
A ƙa'ida a dokance da sai ka bi wannan a dokance.
Kenan al'umma su sare duk wanda suka ga yana da lasisin tuƙi ya bi wannan ka'ida kafin a bashi, koko akwai hanyoyin da ake iya bi a mallaka ba tare da?
Akwai hanyoyi wanda yake kasan yadda abubuwa suke, tunda sun yawaita, wani zai fita bayan gida ba sai ma ya zo an masa a wannan tambayoyin ba. Amma mai bin ka'ida, mai sanin ka'ida, wanda yake ya san wato idan bai bi wannan ka'idojin ba, to kaga shi bai zama cikakken direba ba kenan. Don idan ka zo
To me yasa aka ba da ƙofar wani zai iya bi ta bayan gida, tunda abu ne mai muhimmanci a iya tantance sai hancin abin da ma zai nema kafin a
to abin da yake faruwa a da can da nake maka wannan bayani, a shekarun baya an kasa Najeriya gida huɗu ne. Ana Northern Region, Eastern Region, Western Region. A lokacin nan VIO ƙwaya ɗaya shine nan Northern Region. Allah ji ƙarai mai girma babanmu Ɗayar Kano shine VIO na farko a jihar Arewa. Idan za ka yi lasin yanzu a Maiduguri, to akwai ranar da za a je maka Maiduguri, VIO na shi kaɗai ne tafi. Idan a Kaduna za ka yi, ba sai ka zo Kano ba, akwai ranar da zai je can. Kamar likitoci ne on call, a ce yau yana gari kaza ko yana asibiti kaza. To daga nan tafiya ta tafi suka zama su uku. Akwai Alhaji Sani Gwarzo, ina nan a raye, Alhaji Aminu Allah ya masa rasuwa, kamar su Sani Garba su Alhaji Al'aika, su ne tsofaffin biya wanda suna nan a wannan lokaci. Idan kana da buƙatar lasin, ƙa'ida ne fa sai ka zo ofishin VIO. Farko za a yi maka tambayoyi. Kafin tambayan nan za a duba lafiyar idonka, kana gani, dogon zango kake gani ko gajeren zango, saboda akwai alamomi daga da rubuce-rubuce wanda ake buƙata sai ka karanta su. Jinka, kana ji ko da wani abu ya faru a motar ko kuma an matsa hon za ka ji ko ba za ka ji ba. Sannan kuma ƙwaƙwalwarka, a tambayoyin da za a yi maka a nan za a fahimta Duba kan da za a yi, kana da nakasa a jikinka?
Tambayoyi na auna fahimtar lafiyar mutum ne gaba ɗaya sai kun.
Na auna fahimtar lafiyar mutum. To daga nan kuma sai a zauna a yi maka tambayoyi wanda muke kira theory test. Theory test shine sanin ƙa'idoji da alamomi na tuƙi. Wannan alamomi na kan hanya su a Hausance an ce da su wato kundin direba. Shi ne wannan littafi da kowane direba yana da ita a hannunsa. Kafin ma ka zo neman lasan ofishin VIO, sai fa ka haddace abubuwan da suke cikin wannan littafi. Kowace alama da take hanya akwai manufarta, me take nufi, me ya kamata ka yi a guri kaza idan ka ga irin wannan. Nan ma abin da ka ci ana tara lissafin nan.
To a baya ne ka ce duk waɗannan ka'idoji sai an bi, mai izan yanzu ba a ci gaba da bin su?
Wato abin da ya janyo yanzu, saboda a tunaninmu a sauƙi ne ya zo, amma kuma yadda mutane ba sa bin ƙa'idojin shine saboda an sami hukumomi guda uku waɗanda suke da hannu a wannan lasin. Hukumomin ne shine mu dai mu tabbatar mun auna ka, an gwada ka, an maka tambayin sanin ƙa'idoji da ƙananan gyare-gyare da abubuwan da ya kamata kai wa mota kafin ma ka tashe ta. Idan ka ci wannan fom ɗin nan, za a sa mata hannu a ce wani da ya zo test ɗin nan ya ci wannan jarabawa, a iya buga masa lasin.
To a gurguje.
Shi kuma zai tafi a ya biya kuɗin wannan lasin. In ya biya, su kuma tara kuɗin haraji, Board of Internal Revenue kenan, su su tabbatar cewa wannan kuɗi an biya ya shiga lalitar su. Su kuma Road Safety su ne waɗanda za a kaiwa wannan fom ɗin wanda ya ci, su tabbatar kuma ya biya, ga sa hannun VIO nan ya ci jarabawan, ya zo test ɗin, su kuma za su ɗauke shi hoto.
Na'am.
In lasin ya fito a bashi. To samun waɗannan hannaye guda uku.
To daman ta ɓangaren da alakar aikin ta shigo tsakaninku da ita Road Safety, kamar yadda iya labaran ya faɗa na jama, a ƙara buɗa wa al'umma menene muhimmin inda alakar aiki ta haɗu ta wannan ɓangaren samun lasisin tuƙi tsakaninku da su.
Na'am, na'am. To inda alaƙar ta haɗu shine kamar bayanin da na yi yanzu ai. Su kama a ce maɗaba ce, printing press. Yanzu na rubuta katin ɗaurin aure ko kuma wani biki na kai printing. Hakkinsu ne masana ƙwararru su duba su gani, wannan rubutun da kai, ai wannan an ya kamata a maida ita ƙarama ko babba, a tsara ta ta kyau, sannan kuma su buga maka ita. To hakkinsu ne su Road Safety, bayan wannan test mun ba da shaidar kaci ka iya, shine verification and certifying.
Kuma sai abin da kuke kira verification.
To da an ba shi kuma zai kai can bayan ya biya wannan kuɗi, yana miƙawa su kuma da jami'an mu a can wanda za su shigar da bayanan a cikin littafi cewa wani ya zo ranar kaza ga wata, ya yi an masa tambayi kuma ya ci wannan jarabawa. Su kuma za a ba ni ita ya miƙa wa Road Safety, su kuma suna nan kyamarori ne guda uku ko huɗu a ciki, ya danganta da iya yawan mutanen da suke yawan zuwa wannan guri.
To a gurguje kafin mu je ga ɓangaren Karota, ta ɓangaren duba lafiyar ababen hawan nan, banda shi lasisin tuƙi, menene kuma abin da kuke dubawa don tabbatar da lafiyar ababen hawa kafin ku tabbatar da cewa lalle mutum ya cancanci ya hau kan titi?
Sai a ɗauke shi hoto a bashi. To abin da muke tabbatuwa shine yanzu shine wannan road patrol da muke magana. Idan aka fita kowace ƙaramar hukuma akwai ofisoshin mu, ƙananan ofisoshi da ake ce musu stations, akalla ana samun mutum biyar, shida, bakwai. Su hakkinsu ne su kula da wannan ɓangare da wanda ya zo gurinsu da kuma aikin ma da suka fito, ko kuma haɗaka da za a yi gaba ɗaya a ce a fito titi a tsuntsunto marasa gaskiya masu laifi. A nan za a duba motoci da aka tare, takardu lafiya lau ko sun ƙare a sa ka canza mota, kuma a kai ta ofis a yi mata ƙwaƙwaf. A duba ta a tabbatar.
A nan da kun yi haɗuwa guri ɗaya kenan, kamar yadda Road Safety suke duba takardu, kuma kuna da haƙƙin duba takardu.
A mu ne ma masu hakkin duba ita takardar ma.
Na'am.
Inda azal suna cikin ƙa'idojin aikin namu da aka shimfiɗa wanda muka gada daga ta hannun hukumar 'yan sanda da ake aiki gaba ɗaya. Saboda haka sanin lafiyar tashin ta ma za ka ji ƙara a kunnanka, injin ne matsalarta, tayoyi za ka duba sun siɗe. Abu na uku, birki za ka duba tukunyar ajiye ruwan birkin nan, ga wani omo yake saka ma ya kaɗa, ko kuma ruwan rijiya, ko kuma ya sa alimin ma kawai Wa'annan kuma abubuwa da ake duba a tabbatar mai ne, tunda mai shi ne ke da alaƙa da roba da in ka taka birki za ta tura man nan, ta tura takalmin da muke cewa brake pads, wacce za ta kama ta ƙarfa mota ta tsaya.
Kafar mota.
To in ka sa ruwa ko omo, kaga sinadaran da aka haɗa omon nan, ko kai in za ka yi wanki yanzu da omo mai sinadarai da ƙarfi, ga yatsunka, tafin hannu sun koɗe, sun yi fari, raɗaɗi. To haka suke cinye roba. To yayin da ka taka ko sai dai ka ji sulub ka wannan dubawa ake.
To lokacin da kuka Ta hanyar dai wannan patrol ne kuke iya gano sai hancin takardun ababen hawar kowa don tabbatar da lafiyarsa.
Kwarai da gaske, ko kuma wanda yake bin ka'ida ya san ka'ida zai kawo kansa, ba ma sai ka farauto shi ka kama shi da laifin ba.
To bari je ga hukumar Karota. Alhaji Baffa Babba Dan Agundi. Hukumar Karota ita ma hukuma ce da gwamnatin jihar Kano ta kafa duk dan tallafar wannan ɓangare na harkokin sufuri da kuma ababen hawa. Menene ɓangarorin da doka ta baku damar kuma ku yi aiki a wannan gudabi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Ah, yan uwa, barka da zuwa. To, a tambaya da kai, kafin in je kanta, yana da kyau al'umma su gane cewa ayyukan hukumar Karota wato kamar ayyuka ne na hukumar kula da haɗarurruka na
Road safety.
Road safety, kamar wato kanwace wadda federal government ta yi agency ɗinta, kuma state government ta yi tata. Kamar misali, babban misalin zan iya maka, in ka ɗauki Federal Inland Revenue,
Hukumar tara kuɗaɗen haraji ta gwamnatin tarayya.
hukuma ce mai tara kuɗaɗe na federal government. Sai kuma aka ce Kano State Board of Internal Revenue, ita kuma hukuma ce mai tara kuɗaɗe na gwamnatin jiha.
na gwamnatin jiha.
To kamar haka ne, domin za ka ga ayyukan suna tafiya da juna iri ɗaya. Hukumar Road Safety tana kama motoci wanda takardunsu ba su inganta ba, suna duba driver's license wanda babu ko kuma ya expire da sauransu da sauransu da sauransu. Kuma hukumar Karota duk tana yin waɗannan. To, kamar yadda ne maka bayani, abu ne na federal and the states, but suna aiki kafaɗa da kafaɗa. Kuma inda aka sami hukumomi masu fahimtuwa da kai, kamar yadda aka yi sa a jihar Kano, manyan hukumomin tsaro, police, DSS, civil defense, suke aiki kafada da kafada, wanda Allah cikin ikonsa ya taimake mu ya ba mu tsaro a cikin jihar Kano saboda ba sa samun conflict. To idan aka samu hukumomi irin wannan suna haka, shi yasa za ka je baka taba jin an samu conflict tsakanin Road Safety da 'yan Karota ko Road Safety da 'yan BIO ko BIO da Karota, saboda akwai abin da ake cewa synergy na aiki.
Ma'ana haɗin kan aiki tare.
Haɗin kai na aiki. Amma duk wasu abubuwa, kaɗan daga cikin abubuwan da ba ma yi su ne kamar driver's license, wanda shi abu ne na dokar ƙasa gaba ɗaya, kuma sai ya faɗi wa yake da hakkin buga shi, kamar yadda BIO ya gaya maka. Haka kuma a cikin dokokin BIO sai aka ce da kai BIO ne yake da hakkin ya duba mutum, ya gwada shi ya iya tuƙin, ya duba idansa, ya duba kaza da wannan. Mu kuma ba ma yi. Shi kuma idan yayi sai ya biyo Road Safety su buga abubuwa kamar speed limit, wanda yanzu Ka'idar gudun mota.
Ka'idar gudun.
Akwai abubuwan da baya daga cikin ayyukanmu, amma za mu iya taimakawa hukumar saboda wannan synergy din. Mun ba da sanarwa ma kuma za mu fara kama motocin da ba su yi wannan speed limit, wato abin rage gudu, ka'idar gudun mota, amma za mu miƙa su hannun Road Safety saboda a idan mun kama Shine zan daɗa baka misali kamar dokar criminal justice system, wadda ta ce yanzu kai ɗin nan idan ka fita hanya kaga ana aikata ba daidai ba ko za a aikata ba daidai ba, kana da hurumin kama wannan mai aikata ba daidan ba, amma sai ka yi ne sai ka miƙa shi hannun hukumar da Take kula da wannan al'amari, kamar 'yan sanda, kamar civil defense, SSS, kamar 'yan idan mutum ka gani da ƙwayoyi, NDLEA kenan, ana sai da giya ne, sai Hizba kenan da sauransu.
Ƙayyade gudu. Idan kun kama Road Safety za ku miƙawa.
Kamar yadda zaka ji Karota ta kama giya, wasu sai to me ya haɗa Karota da kama giya? Karota ta kama barayin waya, me ya haɗa Karota da kama barayin waya? To duk wannan dokoki ne, saboda mutane ba sa karanta su ko ba su san su ba, sai suke ganin idan ka yi wannan ka fita daga cikin tsarin aikinka. Amma in ka san abin da yake na daidai, to in ka kama mutumin da yake ba daidai ba, za ka duba waye yake da hurumin, sai ka miƙa mai. To yanzu yanda mu ababen hawa suka yawa, ina ganin abu ne mai matuƙar muhimmanci mu a jihar Kano, domin 'yan jihar Kano ake ɗiba a fita a hatsari su mutu. In mun taimaka wa hukumar Road Safety, wannan ba zai zama aibu ba.
In taimaka musu a ƙarƙashin hurumin doka kuma ta sa halin ku yi wannan?
Ba mu yi ba fa. Doka ba ta sahale mu mu saka speed limits ba. Road safety ne, aikin road safety ne. Amma idan muka kama mota ko ta aikata wani laifi ko ta yi gudun wuce sa'a, sai muka gabatar da wannan abin, to muna da hurumin mu kama ta mu miƙa road safety.
Ta yi gudun wuce sa'a. Amma ba ku kama ta ku yi mata tara ko ku kai kotu ba.
Ba mu kama ta ko mu mata wani tara ko a'a. Ba abin da ya shafe mu duk da wannan. Saboda haka ayyukan hukumar road safety da na Karota kusan dan juma ne da dan jimmai, wa da kani ne. Sai ne maka misali, typical misali da zaka gane da Federal Inland Revenue da State Board of Internal Revenue. Aiki iri ɗaya ne, amma kowa an ce zaka kama a kaza, zaka kama kamar Federal Road Safety ɗin, major ayyukan su akan federal roads shine major ayyukan, while major ayyukan mu akan state roads.
Ma'ana titunan da suke mallakin gwamnatin tarayya da titunan da suke mallakin gwamnatin
gwamnatin tarayya mallakin gwamnatin jiha.
To amma wannan tantance titunan abu ne mai wahala a wurin su al'umma da suke hawa titunan. Ta yaya za su iya tantance cewar wannan titi na gwamnatin tarayya ne? In sun ga jami'in Karota sai su ce ba shi da hurumi, sannan in sun ga jami'in road safety a titi na gwamnatin jiha, nan ma su iya tantance cewar eh, lallai nan bai da hurumi.
A ai ba shine major aka ce maka ba hurumi ne ba su da shi ba, inda ba su da hurumi ko ba mu da hurumin, amma major ayyukan yau Jigon aikin.
Ma'ana jigon aikin.
A wato inda za su miƙa hannayensa, ɓangarorin da za su miƙa hannayensa.
Sassan da kowane ɓangare ya
Yanzu misali akwai federal roads a jihar Kano barkatai. To dokanmu ita kuma ta yi covering dukkan jihar Kano, duk ko ina a ƙananan hukumomin jihar Kano. To wasu titunan da za ka tafi ƙananan hukumomi ai federal roads ne. Shi sa saboda conflict da ake samu na wasu mutane a ce a mun ga Road safety a guri kaza, ko mun ga wasu lokutan saboda yawan da aka yi, mu da kanmu muna roƙon shi sector commander ya taimaka mana a wasu guraren da ba mu iya covering ba, saboda man power din ana buƙatar ƙarin ma'aikatan. Amma idan ka ce kullum za ka ɗau ma'aikata, za ka duba yanayi na albashi. Yanzu magana muke ta revenue na kuɗaɗen ababen hawa, amma ka ji ihun da ake yi. Amma kuma idan ka je ka tarar da gurin da ba a samu wani ma'aikaci ba a gurin, sai ka ji ana ai ba a kawo ma'aikaci nan gurin ba. Bayan ma'aikacin nan za a ɗauke shi ne a biya shi albashi da kuɗaɗen da ake samu daga kuɗaɗen shiga na revenue, amma ba a son a biya.
To barin je ga jami'in hulɗa da jama'a na road safety. Ana samun cin karo da juna a tsari na gudanuwar ayyukanku, wadda baya baya shekarun baya ma in ban manta ba har ƙara sai da hukumar ku ta taɓa shigarwa, 'yan sanda suna shigar muku tsarin ayyuka. Sannan akan titin jifa-jifa akan samu takaddama tsakanin ko dai jami'an ku da na Karota ko jami'an Karota da 'yan sanda. Wannan cin karo da juna na aikin, me ya janyo ake samun wannan kalubalen ba tare da an samu?
To da farko dai tun da hasashe ne, ba ce kai rana kaza da
Yawwa.
Amma bayanai sun nuna an taba.
Ba wani bayanai da ya nuna cewa an samu, sai dai ko tsakanin individual misali ko wani ma'aikaci tsakanin ma'aikata kuma na ɗan adam ne, amma ba hukumomin ba.
Dama a gudanar da aiki a tituna ake nufi.
A aikace aikin nan duk guda ɗaya ne ake, kuma ita gwamnatin tarayya duk shi ake wa gwamnatin ƙasa gaba ɗaya, kuma ci gaban ƙasa ake buƙata. Saboda haka kowa ya san mu a matsayin mu na ma'aikata mun san hurumin mu, ko ba mu da wani matsala tsakanin mu, kowa ya san aikinsa, sai dai kawai Inda ku 'yan jarida kuke taimaka da masu jama'ar gari shine su suna ganin cewa in ya zo in ya aiki a cikin birni, in ya aikata laifin hanya a cikin birni, ba ya tunanin shi ne sai aikata laifin, sai rinka tunanin wa ya kamata ya kama shi. Wannan shine matsalar da waɗansu suke fahimta, kuma sun kasa gane cewa an ce Federal High Road, ai ba wai daga cikin gari take fara. An kace Zaria Road, daga ina ta Zaria Road ta fara an kai mata suna? Ai daga nan Kano Line ta fara Zaria Road. To saboda haka mutum kama shi a ba ko a nan sai kuma ya aikata laifi ne. Muhallin shayar abin da ya kamata mutane su lura shine mu a tsakanin mu ma'aikata muna da kyakkyawa alaka, mun san matsalolin mu, kuma doka ta ba mu a rubuce, kowa ya san aikinsa kuma kowa na aikinsa. Kuma amma matsalar mutane shine su gane me dalilin wa'annan hukumomin suke yi, duk dan a gudu tare a tsira tare ne.
To menene muhimman takardu da ya kamata mai abin hawa ya mallaka kafin ya kasance ya fara tuƙi?
To kowace doka ta ƙasa gaba ɗaya da ta jihohi, na farko dai kaga akwai maganar shi kansu takardar shaidar abun hawan nan na dawa, shine road worthiness misali, wanda biya wasu suke bayarwa.
Shi kuke kira certificate of roadworthiness.
Worthiness, yawa. To wannan takardar, abinda mutane suka kasa ganewa, shi BIO yana ba private na shekara guda, ya ba commercial na wata 6. To tsakanin kuma zai duba aikinmu ne za mu tabbatar cewa shin a ɗan tsakanin nan ta lalace kuma ka bi ƙa'idodin da ya baka dan certificate ne misali. Ka kamar ka ce amma ka je ka rashin lafiya.
Yana da wa'adi.
So kaga yana da wa'adi, kuma tsakanin ma zaka iya zuwa ka je motar ka ta lalace ko ba burkin ta lalace. Dole hakkin wannan hukumar tamu ne mu sa idanu akan wannan abubuwa. Kaga akwai magana driver license, muhimmancin sa. Dole kuma in ba driver license ɗin nan kana ɗauke da rukunin da ya dace, dan ba zai ce kana da an baka lasisin private ba a gan kana jan trailer kuma ka ce kai kana da lasisi an zalunce ka ba. So ya kamata sanda kake so ka koma wani rukuni ka sake rubutawa kuma ka sake bin ka'idojin wanda BIO shine sake maka testin kama iya tukunna da sauransu. So kaga akwai driver license, akwai shi kanta inshora. Dokar kasa ta tana cewa kowace mota akwai third party inshora da ake mata, dole sai tana da wannan abubuwan.
Ita kuma inshora waye ke da hakkin bayar
Yawa, inshora duk wannan ka gane akwai takardun mu, akwai wanda duk sun ganji ita hukumar ka haraji na jihohi gaba ɗaya sun zauna gaba ɗayan sun cimma matsaya akan takardun nan gaba ɗayan su wanda ya kamata na private ita shi duk akan Board of Internal Revenue, ta nan duk ake bin wayannan abubuwan in ka bi ka'ida. Matsalar da mutane ba su
Duk waɗannan takardu ƙarƙashin dai hukumar tara haraji
Yau tara haraji, don akwai mutum ya bi ka'ida ba ya bi ta yan cuwa ko wani ya bashi mar ba. Akwai ka'ida, ofis aka buɗe, kana da yawan ka je ka tambaya, za a yi maka bayani kuma za ka samu duk da kan da kamata. Da sa za ka ga daga sanda kai rijistar mota, yadda tunda ba a yadda mutum mota ta hau gari ba ya mata rijista ba a matsayin ana amfani da ita ba. To daga sanda za ka yi rijista, Board of Internal Revenue nan za ka je, kaga mu muke buga lamba amma ba za mu sayar maka ba. Su suka je duk takardun nan, rijista ta farko za a ga sun sako maka daidai irin motar da ka nema, daidai takardun da za su jero maka su gaba ɗaya a buga maka, kuma su a caje ka kuɗin suka biya daki daki. To saboda haka idan mota mai dako ce ko wani abu da sauransu, ko ta kasuwa ce ko trailer ce, akwai abubuwan irin takardun da ake buƙata a kai, ba za a buƙaci mai ƙaramin mota ba. Haka mai arewa sau lasin ɗinsa da duk kowanne akwai iya takardun da suka ake buƙata, wanda kuma shi BIO kusan su ne suke kula da wayannan abubuwan. Da mu dai abin da muke faɗa nan inda wannan muka inda muke shiga, mu dai za mu tabbatar cewa wannan takardun naka ba su expire ba. Kuma in an ce road worthiness an baka certificate din, shin sanda ya baka da kuma lokacin da muka kama ka, wannan motar taka tana nan tana cikin lafiyar da shi ya tabbatar da kuma, ko kuma ka bi wannan sharɗan da ya nuna maka ka rinka kula da su, ko ka kuma kauce musu. Shi sa daga cikin haƙƙin mu sa idanu a kai a kullum mu dan mu tabbatar da duk dokokin da aka tabbatar da su.
Alhaji Hassan Garba Unguwar Gini, sai ya zama mutum yana da takaddun mota, ka'ida ya cika su kowane ɓangare, certificate of roadworthiness ɗin nan, driver's license da sauran duk muhimman takardu da ya kamata ya mallaka, amma a zahirance motarsa kuma bata gwada lafiya daidai da wannan takardu ba. Amma da zarar kun kama shi, idan kuka duba waɗannan takardu kuma sai a bar shi ya tafi. Ta ina ake samun wannan matsala ne?
Wato yanzu dai abubuwa sun ci gaba wanda gwamnatin jihar Kano da wasu kamfani an sahale sun zo sun gina wurare da ya kamata a ringa duba lafiyar motocin nan, wanda aka sauƙaƙa mana wasu daga cikin ayyukanmu na duba wannan lafiyar mota. Ana ce da su computerized inspection centers guda shida. Ɗaya ɗaya da kwatanmu ta Zaria Road aka gina ta, ɗaya kuma a nan Sharaɗa Workshop, muna da ofis a nan ma'aikatar ayyuka da gidaje. Sannan akwai hanyar Dawakin Tofa, can an sa hale za su gina ɗaya wannan shekarar.
Ɗaya kuma a nan Club Road, ofishin mai girma MD Karota. A biyun kuma akwai Jido, hanyar Maiduguri a Hotoro ko da kuma hanyar Gezawa. Wannan abubuwa da ake magana akan inspection centers nan, sauƙin shi ne da ka ga mu za mu tsayar mu duba ƙarƙashin mota me yasa mai yake ɗaga, hayaƙi da take yi, fitilu suna ci, a birki danja suna yi, da tayoyi da sauransu. To yanzu ka ga
Duk motar da kuka tsayar sai kun duba waɗannan
sai an duba wannan ƙa'idoji. A shi sa wani lokacin ka ga jami'a a titi za ga direba suna kakkaucewa, saboda sun san ba su da gaskiya, saboda in ka zo dama riƙe ka za a yi. To inda za ka zauna kawai a zo kai tsaye kamar yadda likita, ai ba farauta mara lafiya yake ba. Kai ka san matsalar ka me ke damun ka, kana so ka rayu, za ka je gurin likita duba lafiyar ka, kai masa bayani, ya baka, ya rubuta ma magunguna, ka je ka karɓa. To kaga da mutane masu amfani da ababen hawan nan za su zo kai tsaye gurin hukumomin da aka yarje su duba wannan ababa, sai ya kawo motarsa a duba masa, ba sai ka je ka kamo shi ba. A yanzu akwai motoci da suka shigo Najeriya ta haramtattun hanyoyi wanda ma ba a ma yarda su gudanar da wato harkokin sana'o'in ba. Za ga construction yawanci ko ma an daina yayin ta ma, amma za ga saboda kawai yanayin ƙasa da ake ci za a shigo da ita kai tsaye ba tare da ma ka zo ka nemi sahalewar hukumar tamu. Ita za ta ma baka izini cewa wannan motar ta dace ka mai da ita kaza, ko kuma kana so ka ƙara tsawonta ko tudunta. Yanzu ga motoci kawai an sare salon ta koma kamar taxi misali a kura. Duk wannan hakkinmu ne, sai ka zo ka nema. Irin wannan aka samu duk kama ake. To amma wannan magana gyaran da nake magana kamar wato scanner ne. Kana shigowa, bayan mun duba fitilu, danjoji da birki, to kuma za a zo a ƙarshe ka hau kan kwamfutar. A salansa za a makala wannan na'ura, to ita za ta faɗi ƙwaƙƙolar motar gaba ɗaya, ta ce watakila shock absorber da matsala, ko fulogi lamba kaza da matsala, ko injector kaza da matsala, ko kuma brake pad ɗin naka ba sa ci. To ita za ta faɗa bayan an hau, an juya, an gwargwada.
Na'ura ta gano mota da matsala, daga nan sai kuma me?
Za ta gano Sai kenan sai ta baka takarda cewa guri kaza da guri kaza, kamar yadda muke rubuta takarda gyararrakin, to ita ma za ta fito da ita, sai a ba direba, shi kuma da ita zai tafi wurin gyaran nan.
Za ta fito da sakamako.
Da an ka samu bakanike ka ce ai na ji ƙara kaza.
To a wannan yanayi sai ya biya kuɗi ko ba sai ya biya ko sisi ba, kawai za ku yi masa wannan?
A wannan yanayi a gurin ba zai biya ko kobo, dama can ya biya a lokacin da ya je yi wa takardu ko sabuntawa ko kuma sabuwar registration ta mota. A nan zai biya kuɗin inspection ɗin, tunda akwai shaidar ya biya. To da wannan za a yi amfani a ba da gyararrakin da ita wannan na'ura ta wayar. Ka je gurin bakanike kai tsaye zai ce kaza ne ya samu.
To idan mutum ya aka gano yana da matsala kuma bai je gurin bakanike bai ci gaba da harkokinsa?
To in aka gano da matsala ya bai je gun bakaniken ba, ai da shaidar tana nan da aka bashi. Shine amfanin wannan sintirin da ake a duba takardu.
In ya ƙara shigowa hannunku a karo na biyu?
In ya ƙara shigowa karo na biyu, to sai dai ya je kuwa, ba zai fita ba. A nan za a gyara abin da ya dace.
Akan idon ku.
Akan idan. Idan kuma takardun nan original ne ba photocopy ba, to da lasin ɗinsa, to wannan muke riƙewa. Kaga suna da muhimmanci.
Cewar sai ya je ya yi gyaran tukunna sannan zai zo ya karɓi.
Sannan zai zo ya karɓa. Tunda idan bai karɓe su ba, ai za su haɗu da raguwar hukumomin da suke da haƙƙi a kan titin, za a tambaya ina suke. To kaga ai shi ya san muhimmancin wannan.
Masu sauraro, idan kuna da saƙon tambaya kuna iya rubuto SMS a lambar waya 09024414961, 09024414961. Kazalika za ku iya wallafa ra'ayoyinku a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a Facebook. Kafin mu dora yanzu, bari mu ɗauki waɗannan saƙonni. To mai sauraro, barka mu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji a wannan safiya, maudu'in da muke tattaunawa na musamman ne. Muna yin duba ga harkokin sufuri a ƙasar nan, musamman jihar Kano, domin sanin fannoni da manyan hukumomi da nauyi ya rataya akan suke taka rawa wajen gudanar da ayyukansu.
Da nufin kaucewa cin karo da juna a tsakaninsu wajen gudanar da aikin. Bakin da muke tattaunawa da su a zauren sun hada da MD na hukumar Karota, Alhaji Baffa Babba Dan Agundi, da shugaban hukumar VIO, Alhaji Hassan Garba Unguwar Gini, da kuma jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kiyaye afkuwar haɗura, Road Safety, wato Abdullahi Aliyu Labaran. Kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, Alhaji Hassan Garba Unguwar Gini, kai ne kake mana bayani na ci gaban da aka samu game da hanyoyin da za ku riƙa tantance lafiyar ababen hawa da tabbatar da hancin kowanne mai tuƙi ya cancanci ya hau kan hanya. Bari na je ga MD na hukumar Karota, Baffa Babba Dan Agundi. A jihar Kano ababen hawanmu suna karuwa yau da kullum, ga ɓangaren matuƙa babaran adaidaita sahu masu kafa uku da sauran al'ummar gari da su ma suna yawan hawa ababen hawan nan. Ana samun matsala ta cin karo da juna a batu na karɓar harajin nan. Haraji da kuke cajin masu ababen hawan nan da masu motocin haya da su 'yan adaidaita sahun, a gefe guda ana ganin kamar shi ma wannan wani ɓangare ne da ya kamata a ce nauyin kamar ya fi karkata ga ita VIO, da idan ta tabbatar da mutum takardunsa sun lalace za a sabunta masa su. Ta ina ne ake samun wannan matsalar takaddama da ake ta yawan samu ne a batun karɓar harajin ababen hawa?
To abubuwa abin da haɗa mu da maganar karɓar haraji na ababen hawa sai dai enforcing cewar an duba takaddunka ba su da kyau, ka tafi ka je ka yi ka biya a gurin da ya kamata ka biya, shine Bureau of Internal Revenue.
In kun kama abin da za ku yi.
Idan an kama ka baka da su da yake. Na biyu, abin da kawai ya haɗa mu da wato wani abu na haraji shine kamar wannan permit da ake ta magana a kai na babur, wanda doka sashi na 15 ƙaramin sashi na sa wanda ya ce mu bayar da permit ga wanda zai yi commercial vehicle, tricycle ko ma menene da sauransu da sauransu da sauransu, domin yin sana'a ta wato commercial.
Na'am. Wannan shi kuna da haƙƙi.
Saboda haka wannan hakkinmu ne a kai, amma hatta shi ɗin za mu ka biya permit ɗinka ne zuwa ga ita hukumar tattara kuɗaɗen haraji, ita duk kudade suke tafiya gurinta, ba hukumar Karota ba.
Ba gurin ku ba.
Eh, mu namu dai mu ba da certificate na permit kai operating, wato ka gudanar da sana'ar tukin ka na abin hawa na sufurin sana'ar me ake ce Ɗaukar fasinjoji.
Ɗaukar fasinjoji.
Yawa, shine abin da muke. Saboda haka ba inda muka taɓa samun conflict da ko VIO ko Road Safety ko hukumar tara kudade na haraji ko da kuwa. Ban san ina ka samu labarin samun wato karo da juna ba, don ba mu taɓa samu din ba.
To mu kalli batun overloading. Motoci, ababen hawa su lodo kaya da ya wuce kima. Kowanne mai hankali yana kallon motar nan ya san wannan kayan da aka ɗiba ya fi ƙarfin motar. Baya ga nan ga tarin fasinjoji a ciki. Amma akwai wani abu da suke kira ka'ida waybill ɗin nan. A baya mun taɓa tattaunawa da kai a wannan zaure, kayi bayani a kansa. Cewar da sun nuna shi shikenan kawai za su wuce. A mafi yawancin guraren da ake samun ma irin wannan, ga jami'an ku, ga jami'an Road Safety, wata VIO su ma suna daga can gefe. Amma mutum ya hau titi kuma lafiya kalau ya wuce da wannan lodin kaya. Me yasa ba a samu haɗin kan aiki tsakaninku da hukumar Road Safety, tunda kamar ka ce wa da ƙani ne ko kuma ya da ƙanwa tsakanin waɗannan hukumomi? Me yasa ba a ban diddigi da tabbatar da cewa eh lallai waɗanda suke lodi da ya wuce ka'ida an dakatar da su kuma an yi abin da ya dace akan titunan nan?
To in ka duba kullum kullum masu laifi suna nan suna aikata laifin, kuma ana kama su ana kuma hukunta su, ba dan ba a yi ba. Kullum ta Allah za ka ji PRO na 'yan sanda zai ce an kama barayin waya, an kama armed robbers, an kama kaza, an kama kaza. Amma kullum din sai ka sake ji an ce an kama kaza da kaza. Kaman da ake bai hana.
Shi laifin da ba za a daina shi ba.
To saboda haka tunda mutane sun mai da abu halinsu da ɗabi'arsu, waɗanda suke yin irin wannan laifin bayan da za ka yi, kullum kamawar ake, kullum tarar ake yi, kullum, illa iyakaci za ka ga abin yana sauƙi. Za ka ga yawanci sai cikin dare ma suka fi fita.
Su masu overloading.
Su masu irin overloading din, saboda yawan kaman, yawancin cikin dare suke fita. Wanda kuma za ka gansu.
To kun samu bayanan sa da cewar cikin dare suka fi fita, me yasa ake barin su su riƙa yin lodin kuma da daddaren su fita?
To, ai hanyoyi ne misali na aiki wanda ma'aikatanmu waɗanda suke aikin daren ƙalilan ne, hanyoyin fitar kuma barkatai ce. Saboda haka idan suka fita wasu hanyoyin ba ma za ka gansu ba ko su yanke inda ma'aikatan namu suke. Amma in dai an gamu da su, ga hotuna nan, gashi yanzu na ga shugabar Road Safety ya nuna maka irin waɗanda ake kamawa da yawa din suna kamawa. MTD suna ta ƙoƙari kan wannan sau da yawa, dan masu motocin ko da muka yi mitin da commissioner of police suke ta complain MTD suna yawan kama su. Me yasa suke yawan kama su? Ai dan sun yi ba daidai ba ne. A wa MTD suka kama dan haka kawai ba su yi laifin komai ba. Duk wanda ka ji an kama shi zai je ita kukan, yana ganin shi daidai yayi. Mutum ka zuba kaya da igiya ta tsinke, shikenan ta kaya su zubo a haɗa hatsari a cutar da mutane, amma an kama mutane a dinga cewa hukumar Karota ta yi kaza ko MTD sun yi kaza ko Road Safety ne sun kama. Gara masu ai Road Safety kifi ne musulmin nama, suna ma da sauƙi. Amma kullum za ka ji an ce ko MTD sun kaza ko Karota sun kaza, Karota, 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 Karota.
Eh, labaran mai yasa to in sun zarce sun wuce jami'an hukumar Karota ko kuma Karota bata kai idan ta bai kai ga su ba, Road safety su kuma sai na ganin su ma sai su ƙyale, me yasa ake samu haka?
To gaskiya ba haka ba ne, kuma in ka lura ba na kaza ta, ba na kwai sai da kaza ta. Ko ba gaskiya sai da zakara na.
Sai da zakararka.
Shi sa na nuna maka hotunan shaidar da kan su kansu irin yan sharon wanda muke kama, kuma ka'ida ce sai ka ɗauki hoton sai muka kawo office. To amma abin da ke faruwa, kamar yadda mai girma MD ya faɗa, shine za ka ga ita Kano kamar ramin kurege take, kuma mutanen nan har da informant suke amfani da shi.
Ma'ana masu ba su bayanai na sirri?
Yawa, za ka ga har da informant suke amfani da shi, kuma za ka ga cewa suna bin hanyoyin da duk za su guje da sauransu. Kuma nan abin da mutane suke gane cewa ba ƙyale su jami'an mu suke ba ko na Karota, ha mutum ne zai to a miliyan yadda suke faɗa, shi tunaninsa ma gware ya mutu. To saboda haka ka ce kana kara hadari, abin da mutane suke ta ba za mu zo kuma zo mu gudan motar mu zo mu kokawa da shi motar ta faɗi ba. Amma abin da nake so masu sauraro su sani cewa muna da salo daban-daban yadda muke kama masu laifi. Na farko dai ina so jama'a sani cewa mu muke ajiye da rumbun bayanai na duk wata lamba ta mota ta ƙasar nan gaba ɗaya. Shi sa yanzu muka ba da ƙarfi wajen tabbatar da cewa sai mutane sun daina amfani da tsohuwar lambar nan, sun koma sun yi ka'ida, sun yi wannan sabon lambar domin mu samu cikakken bayani. To da ko yanda sanda za a neme shi din ko a kama shi, ko muna da kyakkyawar alaka da ma'aikatan union da kuma da inda suke lodin nan. Wani za ka ga an ƙyale shi din ba wa ƙyale shi akai ba, ana gudun karkaje ka haya garin ya gudu tunda ba shi da niyyar tsayawa. Kuma ya tafi yawa.
Daga baya akwai tsarin da kuke bi ya zuwa hannunku?
Saboda haka za ka yi ƙwarai kuwa, za ka yi rahoto, za ka je za mu gano har inda yake da lambar wayarsa, tunda muna da wannan rumbun bayan daga cikin wanda jami'an tsaro ma ragowar in an aikata wani laifin da kuke ganin kamar an gudu, ta mu suke bi su kawo mana takarda, mu je mu bincika a rumbun bayanan mu, a ba su wannan information akan wannan mota. Saboda haka gaskiyar lamari shine ba ƙyale saki ba, amma kai ka san ɗabi'a ta ɗan Najeriya, wanda a ka'ida in ka je makwabtan mu ƙasashen da za ka ga mutum ya yi laifin ma shi zai zo ya tsaya zai gurin ma'aikaci, amma nan gurin ne ma yake kashe ya kuma za ka tabbatar da wannan abin da ke gaya maka gaskiya ne, saboda in ka lura irin ma'aikatan mu da ake kashewa akan hanya, ake taka su, duk ƙoƙarin a tare irin wannan abubuwa ne da haka.
To ban tare numfashinka ba, a wannan maganar overloading fa, masu yin overloading suka tare ma'aikatan hukumar Karota, suka sassare su, suka fasa mota da daddare.
Gaskiya ne wannan abubuwan.
Kuma muka shirya ɗaukan mataki. Da girma gwamna ya ce ba ma ɗau doka a nan ba. Yanzu da hukumar da wani ɗan Karota ne ya sari wani, duk kafafen yada labarai sai sun ɗauka, kowa sai ka ji ihu ta ko ta ina.
Da yanzu an duniya ta gama. To abin da ke faruwa kenan gaskiya. Saboda haka over
Amma gashi an sassare su, an farfasa motar saboda kayi overloading, an tsaye da kai kan dan me za ka yi overloading aka yi wannan ba.
gaskiya ne, kuma mutane gaskiya ya kamata san cewa akwai rawar da ya kamata su taka, domin ai al'umma ma tana da haƙƙi su tabbatar cewa abin dokan. Kuma ne magana da kake magana ana ba ko cin hanci ko wani abu, ai da a dokar ƙasa da mai bayarwa da mai karɓar duk masu laifi ne. Saboda haka ya kamata al'umma su ba da gudunmuwa su tabbatar da cewa ana yin wannan abun tun daga cikin tashar. Wani za ga tun daga inda gurin akwai wani masu duba kayan da su kansu mutanen. Babban abin takaici shine shi kansa mai ɗora dukiyar tasa sai ka rasa wace irin basira ce da shi. Kaya ka rubuta wani zinnan miliyan 2 ko miliyan 1, kuma ka zo ka biya kuɗi, kuma kaya ya ƙofa da zai zo wata rana an yi hadarar gaba ɗaya.
Kaga mota kanta ba ta kwashe ba. Na taɓa zuwa hadarin da aka yi, direban shi kaɗai ne inda zai zauna a gurin mota ya cika ta da atamfofi, amma da aka je mota biyu ma Hilux bata kwashe kayan ba.
To ɓangaren BIO, me ruwa da tsakin ku ta fuskar motocin da za su yi wannan lodi da ya wuce ka'ida? Kuna da ruwa da tsaki?
Ruwa da tsaki a wannan shekarar na yi alkawari insha Allah, tunda akwai masu biyowa ta nan Zaria Road, za mu fara gayyato su masu ruwa da tsaki a kansu kamar 'yan union, tunda ni laifin da nake gani a gabansu ake wannan lodin, mahaukacin lodin da ake magana.
Su shugabanni daga tashoshi.
Daga tashoshi suna gani, amma abin da ake magana a nan shine sai mun tashi tsaye sosai, saboda akwai haramtattun tashoshi. Waɗannan motocin da kake gani masu zuwa daga Filato, Bauchi, a Neja ba sa shiga tasha. Akwai inda suke ɓoyewa sai an gama tattara kayan nan a singa ko kwari, kamar da ake bayani, da daddaren za su je a yi lodin. Akwai wanda tun jiya ya kwan a nan, a daren za a yi masa lodin, da asuba ya fita. In kuma da matsala, wani zai zo da rana, sai da magarba za a yi lodi ya fita. Wanda ya shahada ne za a gan shi da ranan ya tafi. To ya ilahi, ya za mu bar wannan abin ya ringa faruwa? Su kansu shugabannin kasuwannin sai mun zauna da su, don su ma suna da ruwa da tsaki wajen taimakawa wannan. Da ka fara yanzu nan za a je a fara yayata Kano gari ne na ciniki, ya kamata a
Eh,
Kasuwa
taimaka, za a rasa wane ne.
eh, an matsa mutane.
To ba ka tunanin rayukan da za a rasa.
An
Kuma irin su Lagos da ake bin doka ina su an karya su.
Sannan wannan titin, kafin a gina titunan nan duk fa sai an gwada gwaje-gwaje ƙasar, ya laushin ta yake, ya ƙarfin ta yake, da kwaltar da za a yi da duwatsun duk da za a yi a yi kwaltar nan, nauyin motar da za ta ɗauka duk sai an auna. To in za ta ɗau ton 2, ɗan golf ya zuba mutane ko ya zuba atamfofi tan 10, ka gaya min don me ba za a samu loba a titunan nan ba? Kuma ku ringa kukan gwamnati ta bar hanya ta lalace. Kaga su ma suna taimakawa wajen ɗaukan nauyin da ya fi ƙarfin titin ma da za ta iya ɗauka. To tun da haka ne muka zauna da su aka tattauna, za a cimma matsaya. Idan za ka yi lodin kayan miliyan 10, ba fa na mutum ɗaya ba ne. Za ga masu kayan nan suna kwance a gida, za a taso mutum ɗaya. Transfer ne yanzu da sauƙi, za a turuwa mai kayan nan, sun saba ta banki kawai ya samu. Tuna an haɗa kayan nan an ɗiba. To dan ne ba za ku ɗau babbar mota ba, tun da gari ɗaya za a tafi a sauke kayan nan? Ko kuma a'a, motoci uku kowa ɗau daidai misali yadda nauyin mota ya kamata ta ɗauka. To kaga sai a sami sauƙi. Amma kuma idan suka ɓuɓɓuya a wannan gurare da ba a ganin nasu, to ya kamata a ce an nemi wannan gurare. Akwai wanda muke gani, shugabannin nan su amince su gyara guran da ya kamata a ce duk wanda zai shigo ya ɗebi wannan kaya, a tabbatar da inda ya kamata ya fakin, inda ido na kai. Wani maza ga dakon kayan ake da ka daga cikin tashar za a tafi.
Me yasa wasu suna tambayar me yasa kaman ku wani lokacin ya fi ƙarfi ga manyan tireloli?
Manyan tireloli abin da yasa su ne wato masu laifin da ba sa son su bi ma ka'idojin. Sai ka samu wata da in ka tare za ta yi wata shekara nawa ba ta canza takardu ba, saboda shi ba mazauni ba ne ba. Idan ya tashi yau daga Kano ya tafi Abuja, ba fa zai dawo Kano ba. Ina samun lodi gaba zai yi, ina kuma samun gaba zai, kamar tsuntsu ne mai tashi. To sai shekara nawa bai zo ya canza takardun nan ba, kuma ba sa son bin ka'idoji. Sun rena ma'aikata saboda suna ganin suna kan manyan motoci. Wannan kana son rayuwar ka, ai dole ka kauce. To shi yasa muke tarewa. Kuma yawanci za ga wasu ma ba sa bin ka'idar. Ka ɗaga hannu ka tsaye da shi ba zai tsaya ba, sai direba mai hankali ko kuma mai gidansa zai masa faɗa akan takardu zai canza ba. To sannan za ga sun bi dokar.
Sannan su bi doka. Daga shafinmu na Facebook akwai tambayoyi da yawa, amma sun fi ƙarfi ga ɓangaren hukumar Karota. Daga cikinsu ya ce wai me yasa mafi yawanci aka fi kuka da ku Karota ne, kuma sannan kun fi laɓewa ku kama mutum maimakon ku tsaya ku yi masa nasiha?
Dama na gaya maka.
MD.
Ai ina jin Road safety mun fi ku aiki ne da VIO, shi yasa aka fi kuka.
Kawai dai karan bana maganin ruwan bana ne. Ku tun da dai ku ba da kun san yan gari ne, kun san da ko da ma ku kuna da shiga lungu da sako.
Wato ai kuka, idan ka ji kuka, dama mai girma gwamna lokacin da ya daɗa na a wannan hukuma aka fara ye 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 ye, da na je gurin mai girma gwamna sai ya ce to da ban ji ana kuka ba na san baka aiki, amma matsawar ana kuka to kana aiki kenan.
Ko da kukan na an cutar da su ne.
To saboda haka ka daɗa, ai babu wani zancen cutarwa, haka kawai sai ka kama mutum ba abin da ya aikata.
To amma sai a laɓe kuma sai a laɓe a ce za a kama mutum, ai kamata ya fito fili.
To ai ka san labewa na labewa a nan gidan na ce wanda ya laɓe ya kama mutum Allah ya tsine masa kowane ne, domin ba mu da niyya, ba na goyon bayan a ce wai ka laɓe dan ka kama mutum.
Ma'ana kai ma baka goyon bayan irin waɗannan
Wannan duk wanda ya wannan ba daidai ba, saboda ya kamata a ce ana ci gaba.
To akwai masu cewa jami'an ka suna yi aiki babu uniform.
Kuma ci gaban ya sa Eh to ba wanda yake da hurumin ya yi aiki babu uniform sai yan intelligence kawai. Akwai yan intelligence waɗanda yanzu misali an samu nasarar cafke masu haɗa yajin aiki da zanga-zanga na a daidaita sahu kusan mutum 17 yanzu suna hannun hukumar tsaro. To ta hannun irin waɗannan masu marasa uniform ɗin muke ta samu information.
To kuma idan an kama su babu batu na zargin da aka riƙa yi a baya ɗin nan, a karɓi na goro kawai a rabu da mutum.
To ɗan adam tara yake bai cika goma ba, ba zan iya wanke maka jami'an hukuma ta Karota cewa akwai wanda ba sa yin haka ba.
To akwai shida da mutum idan an nuna masa tunda ba su da uniform zai gamsu cewa eh lallai waɗannan intelligence ne na jami'an.
Eh ai ana da ID card, akwai ID card ai. Kuma wani ma ba kama, bari mu baka misali, yanzu waɗannan duk da aka kama ba wanda mu muka kama su da hannunmu. Intelligence din aka gathering sai muka sanar da hukumar tsaro, su kuma suka bi suka yi ta kama su. Akwai platforms ɗinsu da suke tura sakonnin abubuwan da za su yi na rigingimu da shauransu na wayoyi. Saboda haka a cikin wannan duk group group na 'yan Adaidaita Sahu akwai ma'aikatan tsaro daban-daban a cikin groups ɗin. Dama duk wani group da aka buɗe na Adaidaita Sahu na WhatsApp za a saka jami'an tsaro a ciki. Ta haka duk aka dinga kamo su, wasu a guraren cin abincinsu da hirarrakinsu da junctions ɗinsu suke bayanai na cewa za su yi kaza, za su aikata kaza, za su yi kaza. To yanzu dai duk suna hannu. Kuma na tabbata za a ji abin da zai biyo bayan insha Allah.
Nafi Idris Abdullahi shi ma daga shafin Facebook ya ce ina kira ga hukumar Road Safety, mu dai a garinmu na Jogana da ke karamar hukumar Gezawa ana yawan samun haɗari sosai sakamakon jakin Babangida, wannan tudun da ake yi a ya ratsa titi. A hukumar koyi dama yin wannan titin yana cikin ka'ida da al'umma za su iya yi in ana yawan musu guje-guje, ko kuma yi matsayin hukumar ku dai a kansa?
A gaskiyar lamari a kan highways ba ka'ida wace a yi wannan speed bumps da ake, kuma idan za a yi shi ma sai da izini, sai kuma akwai ka'idojin da ya kamata, domin za a ga yanzu akwai na ainihi wanda ake saka shi na roba ne za a gan shi wanda ya cika kuma da alamun baki da yalo wanda zai sanar da cewa mai tafiya ya tafi. So amma mutane ba sa bin ka'idar yin wannan jakin ne, amma baya rasa alaka da nasabar da su kansu direbobin da ba sa bin speed limit, wato ka'idar tukin ka shigo garin da ka san gari ne ya kamata ka tafi a wani adadi da aka baka na gudu. To duk mutane ba sa yi wannan, kuma kana kaɗe musu, ana kaɗe musu yara, ana a samu haɗarka a gurin. To wannan shi yasa waɗanda za ga garuruwan suke yi. Amma kamar na tabbatar maka ko da nan Jigawa za ga kwanan nan gwamna ya bayar an ciccire duk wayannan guraren. Ko daga nan Kano zuwa Wudil za ga mutane suna sa itatuna akan titi tsakanin kafin wurin ka wuce Wudil za ga to duk an hana irin wannan wanda an san sai na sa haɗarurruka da sauransu. To amma fatan mu shine mutane su kansu direbobin san haƙƙin shi, sa muka ce haƙƙin mu ne mu wayar da kan masu amfani da hanya. Shi kansa mutum in ka zo gari suna da haƙƙin ka zo ka wuce a gari a sannu, ka bi ka'idar tuƙi da ya kamata, sannan ba wai ka zo ka riƙa hon kana tafiya 100 ba, kana hon wai kowa sai ya kauce. Akwai makaho, akwai wanda baya gani, akwai wanda mara ji kurma, akwai yaro, akwai mata, akwai tsofaffi. So ya kamata ko za ga ko gudun da ake a cikin garin nan, nan daga nan Zaria Road zuwa unguwa uku kan za ga wajen magariba na irin gudun da mutane suke yi, za ga ba sa tunanin cewa raguwar al'umma suna da haƙƙin Su je su waɗansu mu'amalar su tsallaka titunan nan.
Masu saƙonni na Facebook, akwai masu tambayoyi masu kama ɗaya da suke maganin cewar me yasa irin waɗannan hukumomi naku, musamman Road Safety da irin su VIO, idan an kama mutum a baya sun ji an ce ana zaunar da shi a yi masa darasi akan tsarin ka'idojin tuƙi, amma yanzu sai dai a ci taron mutum kawai a bar shi ya tafi.
To magana barin mai gida biya ban magana ta gaskiya, tunda muke tara shi biya waye gyara zai ce ma ka gyara mota ka zo ka ɗauka. A yanzu haka a ofishinmu, a ɓangare na sashe na wayar da kan al'umma, muna da tebur wanda zaka shigo ko ka biya tarar sai an wayar maka da kai. Idan misali mara safiya taya ne, ba ka biya kuɗin tarar ba ka da safiya taya, to sai kuma ka je ka zo da ita, ka zo ka sa abin hawanka. Haka kamar mun abin wannan. Saboda haka muna da tebur wanda muka wayar, wanda muke shi yake cewa muke wayar da kan wanda sun aikata laifin, sun yi laifin, ba fata muke mu kama su. Sai aka ajiye mutane muna nan yanzu haka kana shiga daga inda zaka je kafin ka mika takardar ka biya taron ma a baka pass ka ɗauke motar ka, to sai an wayar maka da kai wannan laifin da kai kaza kaza ne. Idan kuma baka da lasin ne, to sai ka initiating, ka kawo wani ƙoƙari na cewa za ka yi lasin nan. Menene akwai makarantun tuƙi wanda za ka yi rijista da su, ka tabbatar cewa to ka shiga, sannan za ka yi lasisi, to sannan ma a sake ka. To gaskiya ba
Daga ɓangaren biya fa, akwai wani ƙarin bayani da za ka yi a taƙaice akan wannan?
A shi kan wannan, kamar yadda ya bayani, ai doka ko in ce jihar Kano ta san cewa mu a dokokin hukumar mu ba ma tara, illa iyaka aka samu mai laifi, to akwai fom da muke cikewa namu na laifuffuka, sai a miƙa wa 'yan sanda, su kuma su shirya FIR a tura mutum kotu.
Shi kuna ku ɓangaren kenan.
Namu.
Amma babu bita da a karewa mutum bita akan ka'idojin
A bita na gaya maka kullum a bitar ake. Muna da makarantu guda biyu a wannan guri. Sannan kuma
Wai waɗanda ake kamawa sun aikata laifi.
Wanda ake kama a kullum bitar ake, sai dai in ba a kama ba. A wannan makarantu
Ahmad A. Hassan daga Facebook shi ma ya ce tambayarsa wace doka ce ta bawa 'yan karota damar cewa idan sun kama mai laifi su shiga masa cikin gaban mota ne?
To ta za a kama ka?
Ga lokacin ya matso a fara tambayoyi masu yawa.
An ce a kama ka, to ta za a kama ka? Malam Hassan, in an kama ka aka ce to ofis ɗin Karota za ka taho ne?
To ina fahimta dai doka ta ba da dama a
Yo, doka da ta ce a kama ka, to tunda ta ce a kama ka, ta za a kama ka?
To dole sai an shiga gaban mota.
Ai dole ne.
Tana za a baya fasinja za ka sa mutum ya zama fasinja. Mutane ka kawai su riƙa bin doka kawai su zauna lafiya.
Shikenan.
Shine kawai.
To ma sauraro, akwai tarin tambayoyi da yawa ga bakin namu, amma lokacin namu ya riga ya ƙare, sai dai watakil dukkanin waɗannan masu ruwa da tsaki kan wannan al'amari in dama ta samu za su bibiyi shafin namu na Facebook su ga waɗannan tambayoyi da kuka wallafa, watakil su yi ƙarin haske. Tattaunawa ce dai kamar yadda kuka ji kan wannan maudu'i na musamman da muka duba game da wato tasirin ko kuma tsarin ayyukan hukumomi da ke kula da harkokin sufuri a ƙasar mu, musamman jihar Kano, domin sanin fannoni da kowace hukuma take taka rawa wajen gudanar da aikinta. Bakin namu da muka tattauna da su sun haɗa da Alhaji Baffa Babba Dan Agundi, MD na hukumar Karota, da kuma shugaban hukumar VIO Hassan Garba Unguwar Gini, sai kuma jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Safety Abdullahi Aliyu Labaran, wanda ya wakilci Sakta Kwamanda. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya mayar da ku gida lafiya. Adamu Ismail Garki kamar kullum shine jagoran shirin, a madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Hassan Awal Muhammad da injiniyoyinmu da suka taimaka wajen kula da na'ura. Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Da kowa ya ganewa har ma ƙasashe barka.